Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun yi alkawarin bada dala miliyan 500 domin yaƙi da matsalar yunwa a ƙasar Yemen. An da ya zargi ƙasashen biyu ne da jefa al'ummar Yemen ɗin cikin bala'in yunwa ta hanyar ƙaddamar da yaƙi akan 'yan tawayen Houthi. Alkawarin dai na zuwa ne yayin da Saudiyar da ƙawayenta ke fuskantar ƙarin matsin lamba ta fuskar diplomasiya domin warware rikicin ta hanyar siyasa. Ga dai rahoton Halima Umar Sale.
Suna shaƙatawa a wannan gajeren lokacin na lafawar lamura a wannan dogon yaƙi. Yara da iyalai sun hallara tare domin murnar dakatar da yaƙin. Suna fatan hakan ya ɗore. A birnin Hudaida mai tashar ruwa, filin dagar bai da nisa. 'Yan sa'o'i kaɗan daga bisani, wani harin sama na ƙawance ya samu wannan gidan. 'Yan mata shida 'yan uwa na a gida su kaɗai a lokacin. An sheƙa da su zuwa asibiti. Najib mahaifinsu ya isa asibitin. Abin jin daɗin shine yadda ya samu ɗiyarsa Melika da rai.
Muna gida zaune, ina shirin yin sallar azahar a lokacin da roka ta sami gidan.
To amma 'yan uwan Melika huɗu ba su tsira daga harin ba. A cikin watanni shidan da suka wuce, dakarun ƙawancen Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa na karatar Hudaida sun ce ana amfani da tashar don fasa ƙaurin makamai da kuma sauran kaya ga 'yan tawayen Husi. Wannan aron gama za ta iya zama mai sauya lamura a yaƙin. Farmakin da ake kaiwa yanzu ya haddasa wa 'yan Yemen 500,000 barin gidajensu. Wannan makaranta a birnin Aden na kudanci da ke hannun gwamnati ta kasance wani sansanin wucin gadi. Samira da 'ya'yanta shida na samun mafaka a ƙarƙashin matakalar bene. Bangarori biyu na yaƙin sun ritsa da ita, don haka ta ji ba ta da zaɓi illa ta tsere daga Hudaida kwana 3 da suka wuce.
A samanmu tarkacen roka da bama-bamai ne, sun tsorata mu akan hanya, sun tarwatsa mu, sun bar mu a hannun Allah. Muna kwantawa da tashi a cikin tsoro.
Yunwa da fatara sakamakon yaƙin sun kai intaha, fata na karuwa a nan game da tattaunawar zaman lafiyar da ke tafe, yayin da ƙungiyoyin agaji ke gargaɗin cewar Yemen na dab da fadawa cikin yunwa mafi muni a tarihin bil'adama, lokaci na ƙurewa.
Birtaniya ta gargaɗi Iran da kada ta yi amfani da batun 'yan Iran ɗin da ke da takardun shaidar zama 'yan Birtaniya domin neman wata dama ta fuskar diplomasiya. Yayin da sakataren harkokin wajen Birtaniyar ke ƙoƙarin ganin gwamnatin Iran ɗin ta sako matan nan 'yar Birtaniya amma 'yar asalin Iran, Nazanin Zaghari Ratcliffe. Jeremy Hunt dai shine ministan farko daga yammacin duniya da ya ziyarci ƙasar ta Iran tun bayan da Amurka ta sake sakawa ƙasar takunkumi. Gasani Ma'azu da ƙarin bayani.
Ba abu ne da aka saba gani ba, rangadin sakataren wajen Birtaniya a bainar titunan birnin Tehran. Karan farko kenan da sakatare Jeremy Hunt ke ziyartar Iran, ziyarar da ya kai ɗauke da kwakwaran saƙo ya buƙaci ƙasar ta gaggauta sakin Nazanin Zaghari Ratcliffe da sauran 'yan Birtaniya da take tsare da su.
Idan manufarsu tsare mutanensu da ke da fasfon ƙasashe biyu da kuma amfani da hakan a matsayin makamin diflomasiya, to Iran za ta ɗanɗana kudarta. Birtaniya ba za ta zuba ido ba tare da ɗaukar mataki ba.
Sakon kenan da Jeremy Hunt ke ɗauke da shi ga takwaransa na Iran da ya amince kan ba da takaitacciyar gudunmawa kan batun. Me yasa ba za a saki Nazanin Ratcliffe ba? Yin hakan ba zai goge rashin adalcin baya ba da kuma inganta dangantaka tsakanin Birtaniya da Iran?
Ba ni da hurumin tsokaci kan shari'ar, kasancewar ta 'yar Iran wadda ɓangaren shari'ar ke zargi da keta doka. Bangare ne mai zaman kansa da ba a tsoma masa baki.
Wanda ake ganin na da ikon sasantawa daga ɓangaren Iran kan makomar Nazanin na nuna alamar batun ya wuce ikonsa. A can kuma Birtaniya mai gidan Nazanin ya yi maraba da yunkurin sakatare Hunt.
Karo na biyu kenan da sakataren harkokin waje ke zuwa Iran domin zawarcin neman sakin Nazanin. Akwai buƙatar mu ga ainihin abin da ya wakana kafin zurfafa burinmu.
Wani makasudin ziyarar ta Jeremy Hunt shine gane mai idansa tasirin takunkumin Amurka a ƙasar. Abin da ya karke da cewa ya jefa mutanen Iran cikin matsananciyar wahala. Mahukuntan Iran sun yi aminnar cewa za a fuskanci matsi a ƙasar, abin da ya sa suka buƙaci neman taimakon 'yan siyasar Turai da suka hada da Jeremy Hunt kan kawo musu ɗauki.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya halaka akalla mutane 40 yayin da ya kai hari akan wani taron shugabannin addinin Islama a Kabul, babban birnin Afghanistan.
Wasu ƙarin gwammai kuma sun jikata. Malaman sun hallara ne domin bikin Maulidi. Babu dai ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin. Ethiopia ta yi kiran neman agajin gaggawa domin tallafawa mutane, wato dubun dubatar mutanen da rikicin kabilanci ya raba da gidajensu a wannan shekarar. Ɗaruruwan mutane ne dai aka kashe tun watan Yuli lokacin da aka fara faɗa tsakanin 'yan kabilar Somali 'yan tsiraru da 'yan kabilar Oromo waɗanda su ne suka fi rinjaye a ƙasar ta Ethiopia. To a ci gaba da kawo muku rahotanni akan gasar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana. Yau za mu gabatar muku ne da bayanin ɗan Senegal Kalidou Koulibaly, mai tsaron bayan kulob ɗin Napoli.
Muhimmin abu a wurina shine a kullum ina ƙoƙarin inganta yadda nake wasa don in nuna wa kowa cewa zan iya zama ɗaya daga cikin masu tsaron baya mafiya ƙwarewa a duniya. A gaskiya ina son cin ƙwallo da ƙungiyar Napoli. Suna nuna mani matuƙar ƙauna da bani ƙwarin gwiwa. Ina kuma so nima in mayar da kara gare su. Ina kuma fata zai kasance muƙamin Scudetto ne. Bara mun yi gwagwarmaya har zuwa ƙarshe saboda Juventus na tsoron mu. Idan ka ga wani kulob yana tsoron kulob ɗinka, abin godiya ne matuƙa, kuma ina sha'awar irin hakan.
I like this sensation.
An haife ni a Faransa amma ina da al'ada mai ruwa biyu. Ina da al'adar Faransa amma kuma ina da wata al'ada ta ta gida, wato ƙasar Senegal. Na ga yadda kulob ɗin Faransa ya ci kofin duniya a shekarar 1998. Na kuma ga yadda ɗan wasa Thuram ya zura ƙwallaye a ragar Croatia, da kuma yadda Zidane ya ci ƙwallo a zagayen ƙarshe. Hakan ya bani sha'awar zama ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Mun yi wasa mai kyau a gasar kofin duniya, kuma ni a wajena wata bajinta ce, saboda ina son in nuna cewa Senegal tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya kyau a Afirka. Ina so in rubuta tarihin harkar ƙwallon Senegal, ina kuma fatan yin hakan nan gaba.
I remember he was a good player.
Na tuna shi kyakkyawan ɗan wasa ne, ya yi wasa a Metz, yana da kyan kai, za ka ga koyaushe yana aiki tuƙuru kuma koyaushe yana cikin nutsuwa.
I'm Kalidou Koulibaly.
Ni ne Kalidou Koulibaly daga kulob ɗin SSC Napoli. Ina roƙonku ku zaɓe ni a gasar BBC ta gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na Afirka na shekara.